Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata kishiyar kashi na 12. Asma'u na ɗaki Farida take gaya mata, amma Antu Ummi ta ce Iman za su riƙa kiranta. Sai ta yi murmushi kawai, ta tuna sunan Farida da ta ce nan ma ya saka mata Maryam, sunan mamanta, tunda ya ce ba sunan Dada zai saka ba, amma ya ce mata shi ba shi da ra'ayin yi wa wani takwara. Ko Aliyu da ya saka, ra'ayin kansa ne, ba don Aliyu abokinsa ba, kamar yadda ake zato. Ana Abdallah kuwa cewa ya ta sai rago, haka kuwa ta siya. Haka aka yanka bebi Iman raguna biyu. Ba a yi wani taro ba a ranar tunda tana asibiti har sannan. Sun dai ƙudurce a ransa sai sun yi nan gaba. Dalilin ma da ya sa suka dawo da ita gidanta kenan, saboda duk abin da za a yi, a yi akan idon Asma'u. Dan Amira ta ce shagali za ta yi na kece raini. Washe gari suka soya naman su, ko hanji ba su aika Asma'u ba, to ba su ma san asibancin barin gari ta ba ita da yaranta zuwa Yola. Suka rabe abin su tas, don Bashir ma ya tafi tun da safe, kuma har nasa rabon suka cinye. Yola. Sai Asma'u sun isa Yola lafiya, kuma sun samu tarba mai kyau daga mamansu da suke kira da Goggo da bakinta ya kirfuwa na ganin 'ya'yan nata da kuma jikokinta a gabanta. Ba ƙaramin faranta mata rai hakan yi ba. Sai sanin da zuwa take musu ta ma rasa wanne za ta kama a ciki, idan ta janyo wannan yaron sai ta saki ta kamo wancan. Sai Asma'u sai da suka yi kwalla saboda kewar mahaifiyar tasu. Sai da suka nutsu suka yi sallolinsu, suka ci abincin da abokiyar zaman Gogo Inna Wuri ta kawo musu, ga fura mai sanyi da garɗi, sannan Gogo ta yi musu jagora zuwa ɓangaren mai gida su gaishe shi. Fari kyakkyawan bafulatanin mai kamulalliyar fuska da ke cike da haiba da hasken salati, yana nan a yadda Asma'u ta san shi tun da ta yi wayo. Sai dai a kwantar a tayar, tun zamanin da suke zuwa tare da Baffa su duba shi, wanda kuma tun kafin a haife ta yake a wannan ciwon. Kimanin shekarunsa 40 kenan a kwance, yana wannan jinya da har yau Allah bai yanke masa ba, sai dai fatan ta zama masa kankarar zunubi. Sai da suka yi da gaske gurin danne kukan tausayin bawan Allah da ke masa maraba daga kwancen, ya miƙa hannu ya kamo Abdullahi yana cewa zo na Abdullahi bawan Allah. Madalla da amini na ƙwarai, rahamar Ubangiji ta dawoma tare da takwaranka a makwancinsa. A kan shimfiɗarsa da ke gyare ya zaunar da Abdullah, sannan ya janyo Arif ɗin yaya Bilki yana faɗin wannan mai idon 'yan canan kuma fa, wane ne? Sai da suka yi dariya gaba ɗaya, Inna Wuri ta ce to takwaranka ne Ismail ɗan wajen Bilkisu. To, to, ya haƙuri takwara, gajiyar hanya ce ta rufe irin ko? Na san an jima za su buɗe irin nawa. Cikin mutuntaka suka gaisa, ya tambaye su sauran 'yan uwansu da kowa da kowa, duk suka amsa lafiya. Daga nan ne ya shiga sa musu albarka da bakinsa da baya gajiya da ita kullum suka haɗu ko suka gaisa a waya. Sun ɗan zauna kafin ya ce su je su huta haka. Su da suka sha hanya, a nan suka bar yaran suka koma ɗakin Goggo jikinsu da a sanyaye. Allah sarki babban Yola, wannan jinya dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Allah ya sa kankarar zunubi ce. Asma'u ta faɗi tana kwanciya akan gado, Gogo da Bilkisu suka amsa da amin. Ba su ja wata hira ba suka kwanta, aka baro gobe don san gaji gaskiya. Washe gari bayan sun je sun gaisa da Inna Wuri da Baffa, suna zaune a falon Gogo suna cin waina gero da kunu mai kyau wanda Inna Wurin ta musu. Dan ta san suna son shi sosai. Gogo da ke zaune daga gefe ta kalli Asma'u ta ce Ma'u, ya abokiyar zaman taki kuwa? Kuna dai zaune lafiya ko? Sai da ta tsame hannunta kafin ta ce muna lafiya Gogo. To ina ma muke ganin juna bari wani abu ya haɗa mu. Ina Legas tana Gombe. Haka ake so ai. Dama wani sa'in raba gidan yana da amfani idan har akwai matsaloli. Amma dai ko zuwa gaba idan ta fara tara iyali ita ma, to dole ya haɗe ku waje ɗaya saboda a samu daidaiton kawuna a tsakaninsu. Dan dai na san biki tashi kin ga ana yan ubanci a gidanku ba, kuma na san ba za ki kai shi gidan wani ba. Haka ne Gogo, ai ta ma haihu fa shekaran jiya aka yi suna. Ya Bilkisu ta faɗa jan Asma'un ta yi shiru bata ce komai ba. Kai masha Allah, me aka samu? Kuma cikin satin da aka fita Bashir ɗin ya kira ni. Allah dai ya sa bai ji babu daɗi ba, ban yi masa barka ba. Ban sani ba ai, da har ita dadan tasu da Fatu na kira na musu barka. Miƙo min wayata nan Bilki ki gani, kar ma na sha'afa da batun. Bilkisu ta bata wayar, ta ko shiga kiran Bashir. Sai dai bai amsa ba saboda lokacin aiki ne. Sai ta mai da kiran kan Dada. Ita ma sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga. Cikin mutuntaka suka gaisa, Dada ta tambaye ta ya mai jiki, ta ce jiki gashi nan dai sai fatan afuwa. Ashe kuma an samu ƙaruwa. Wallahi ban sani ba, sai yanzu muke zancen da Asma'u nake ji. Asma'u, sun zo Yola ne? Dada ta yi tambayar don bata sani ba saboda Bashir bai gaya mata ba. Dama kuma ta san Ma'u ba sallama za ta mata ba yanzu. Eh wallahi sun zo tun jiya ita da Bilki.
Allah ya raya yi albarka. Haɗuwa ta yi wuya, amma insha Allahu ina sa ran zuwa bikin Hashim. Ƙanin su Ma'un da suke uba ɗaya kenan. An yi abubuwa da yawa a Gombe ban samu leƙowa ba. Gwaggon ta faɗi. Da haka suka yi sallama ta kashe wayar. Bata ajiye ba, ta danna Anti Fati kira. Ita ma lafiya lau suka gaisa, ta yi mata barka, har ta ba Amira waya suka gaisa da Gogo, ta yi mata sannu. Sannan ta kashe wayar ta mai da hankalinta kan Asma'u wadda ta yi kicin kicin da fuska. Dan ta san sai ta mata magana kin gaya wa Dada tafiyarta. Wato Ma'u ba za ki canza ba ashe? Wai ni na fice ta miki kishiya ko Bashir? Da za ki bi ki kullaci baiwa Allah, ki riƙa gaba da ita. Shi wanda ya miki laifin kina zaune da shi ƙalau, amma kina raina uwarsa. Ni wallahi gogo ba raina ta ne ba. Me nake mata? Duk wani girma da ya kamata in bata ai ina bata. To me ake so kuma na yi? Oh, kina ma da bakin mayar min kenan. Yanzu bata ma san kin taho nan ba. Kin kwaso mata jikoki har shida kin biyo wannan hanya bata sani ba. Ba fata ba, idan wani mugun abin ya faru kuma fa, sai dai kawai su ji a sama? To ni yanzu gugu ai ba haƙƙina ba ne na gaya mata. Ɗanta ne ya kamata ya sanar da ita, tunda ai ya sani da izininsa muka taho. Haka ma za ki ce? To maza ki kira ta yanzu na a waya ki bata haƙuri. Kuma ko don gaba ki kiyaye, kar irin haka ta sake faruwa. Gwaggon ta faɗi. Dan Allah gogo kar ki tilasta min. Kar ki tilasta min yin wani abin kuma. Dan kin san ba zan iya bijirewa umarninki ba. Wani irin haƙuri ne ba na yi. Tunda Bashir ya aure so ɗaya na ɗaga waya na kawo miki ƙararsa akan yayi min wani abu. Kuma ba dan baya min ba ne. Saboda kin man kashedin cewa na je na shanye komai na yi haƙuri. Ba zan iya ci gaba da alaƙa da su ba. Abin da ya zama dole zan yi, amma wallahi na yanke duk wata alaƙa ta baya da kika sani a tsakanina da su. Ga ‘yar uwarsu nan sai ta yi musu abin da suke ganin ni ba zan iya ba. Ta ƙarasa magana hawa yana sako mata. Ta rasa mai gogo take son ta zama. A zatanta kowa irin ta ne mai tsananin haƙuri, ya kana da ɗauke kai akan komai? Ko kuwa duka maza kalan mazajen da ta zauna da su ne, masu adalci da sanin ya kamata. Sannan kowa ne ya dacen kishiyoyi na ƙwarai da dangin miji na gari? Irin su fa sun ƙare tuntuni. Amma ita gogo ba za ta gane wannan bauɗaɗɗen zamanin da muke ciki ba. Ko cikin 'ya'yan da mutum ya haifa yana nuna bambanci dan ɗaya ya fi ɗaya wadata. Namiji ya fifita buƙatar wata mace akan wata saboda alaƙar jini. Sannan surukai suke zaɓar jininsu akan sauran surukai da suke baransu. Ai ita dadan da bakinta ta ce dama sun daɗe suna son su ɗorar da zumuncinsu. Kuma ta hanyar haɗa auratayya ne kaɗai hakan zai yiwu. To gashi nan ai sun haɗa, ta kuma janye ta ba su guri su yi yadda suke so. Sai kuma a ce sai ta cusa kanta a cikinsu? Ina, sam ba mai yiwuwa ba ne. To yanzu menene na hawayen kuma? Daga magana. Gogo da jikinta ya sanyi ta faɗa. Haya kamar Asma'u na jira kuwa ta fashe da kukan gaske har da shasheka. Haka suka yi zukuɗi duk suna kallonta. Gaba ɗaya ransu ya musu babu daɗi, musamman gogo. Sai ta janyo Asma'un jikinta tana faɗin, to ki yi haƙuri. Na san ba a kyauta miki ba. Ba a miki daidai ba. Kuma ba dan na fi son su ne nake cewa ki yi haƙurin ba. A'a, sai dan ina so ki rabauta da ladan da Allah ya tanadar wa masu yinsa. Idan kika jure kika yi haƙurin, idan ma sun zalunce ki, to ko a nan ko a can, sai Allah ya saka miki. Amma ki yi shiru ki daina kukan dan Allah. Da kyar ta tsagaita kukan tana ci gaba da share hawayen, daidai nan Inna Wuri ta shigo ɗakin. Asha, Maryam, me yasa kike haka? Duk sanda yarinyar nan ta zo sai kin saka ta kuka. Dan Allah menene haka? Inna Wuri ta faɗi tana janye Asma'un gare ta. Kafin ta ci gaba da cewa, na san zancen ɗaya ne akan mijinki da danginsa. Duk abin da suka miki na cutarwa kar ki shiru Asma'u. Ki yi magana ki kwaci ‘yancinki. Ki tsarkake zuciyarki, kar ki nufi kowa da sharri. Kar kuma ki bari su raina ki da sunan wai kina da haƙuri. Ko ita da take gaya miki hakan saboda Allah bai jarabce ta da irin waɗannan fitinannin na zamani ba ne. Shi yasa take ganin kamar kowa irin zamanin ta yake yi. Share hawayenki dan Allah. Kar ki raga wa duk wanda ya ce zai taka ki. Ki rama, kin ji ko Ma'u? Kalaman Inna Wuri suka mata daɗi. Ai kuwa ta share hawayenta aka ɗauko ta hira ta daban. Suna zaune Sauda da Maimuna yaran Inna Wurin suka yi sallama. Sun zo wa Asma'u sanu da zuwa. Dan suka shiga hirar yaushe gamo, don dama Sauda ƙawarta ce sosai. Sai yamma suka fita tare da su Sauda suka je gidan Hamma Isa, babban ɗan Inna Wuro, matarsa ta haihu suna gidan aka kira waya aka faɗa. Washe gari kuma suka fara zaga dangin gwaggonsu ta ko'ina, su ne har Mambila. Dama haka suke, ba su fiye samun damar zuwa koyaushe ba, amma da sanda suka zo sai sun zaga ko'ina an gaisa da dangi tare da kai masa abin arziki. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi yake yi wa ‘yan uwan gogon ba, don ko ba su kai masa komai ba, zuwa a gaisa ɗin kaɗai ya wadatar. Mu koma Gombe. Amira na ci gaba da jinyar jikinta da kuma shirye-shiryen shagalin suna, don ta rantse sai ta yi, duk da har yanzu ba su yi magana da oga ba. Amma jira take a sallamo Baby Iman. Ita kanta a da wannan karanta ce mata ta haƙura, gaba inda rabo sai ta yi. Kuɗin da zai bata sai su yi wata hidimar da su. Amma Amira ta ƙeƙashe ƙasa ta ce Allah fir sai ta yi. A cewar ta haka kawai duk ƙawayenta tana gani idan sun haihu ana raƙashewa, sannan ita a ce kar ta yi, wallahi ita ma sai sun ci uwar sabada. Kowa ya zo a yi bishasha a san ita ma fa mai kuɗin nan take aure. Nan fa Adda ta ce kuma haka ne, su yi, ko don ma a maida musu da bikin gudunmuwar da suka yi. Ranar Talata da daddare lokacin da ta tabbatar yana gida, ta danna masa waya don tana so ya bata kuɗaɗen da za ta iya sayan kaya, ta ba da ɗinki, ga kuma shirye-shiryen suna. Bashir na zaune a falo yana shan tea da kek, gaba ɗaya dauriya yake, amma zaman kaɗaicin ya ishe shi. Gidan ya masa wani wawa keke saboda babu ma'u a ciki. Jiya yake kamar ya kira ta ya ce ta dawo. Abincin ma kansa kama-kama yake. Idan yunwa ta ci shi ne dole yake zuwa restoran ya ci. Gaba ɗaya bai san me yasa wannan karan ɗan girke-girken da ta saba masa ta saka a freezer in za ta yi tafiya, amma ba ta yi ba. Ya saba da sai dai ya buɗe ya ɗauko ya microwaving ya ci. To yanzu miya ce kaɗai, ita ma kuma ta ƙare. Dan ma ya dabara sawa a kunna wutar gidan ne bayan sun tafi wancan ranar, da ya tuna da abubuwan da za su iya ɓaci a gidan su yi wari. Da haka ya sa aka karɓo spare na gidan a estate management. Anti ta shiga ta ƙarasa kashe musu duk wani abu da zai iya kawo matsala, aka bar freezer kawai. Yana cikin tura kek ɗin wayar Amira ta shigo, ya harari wayar sannan ya ɗaga a dake don ya san labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. In dai Amira ta kira shi, to ko tambayar kuɗi ko ƙorafi, in yana son jin yadda suke sai dai shi ya kira. Bayan sun gaisa duk suka yi shiru, yanayin da ta ji muryarsa ba walwala, ta san da kyar idan za ta sami yadda take so. Amma haka ta daure ta ja numfashinta, ta ce, "Abban Iman, dama na ji shiru ne, baka ce komai ba akan siyayyar kayan Iman da ma nawa. Ka san wancan da ka bani unisex muka siya na amfanin farko-farko." Sai da ya mula sannan cikin dakewa don ma kar ta kawo masa wani wargi ya ce, "Ke, yanzu kayan me kuma kike magana a kai? Kina fama da kanki." "Kayan barka mana," ta faɗi ita ma tana dakewa. "Ni babu wasu kuɗin kayan barka da zan baki. Abin da nake da shi na ba su dada. Za su haɗa da na gurinsu a sayi kayan al'adar da ta ce za ta kawo muku." "Ba su kawo ba ai, ina ga sai gobe." Ta faɗa a cikule, don ba haka ta so ba. Yanzu su ne ma za su siyo kayan? Aka san wanda take so? Sannan ita ma natan duk sai sun gama ganewa kafin ta yi kwalliyar. Gaskiya ba za ta yadda ba, sai dai ya bata ko kuɗin les ɗaya ne da za ta yi kwalliyar suna da shi. Don haka ta gyara zama ta ce, "To shi kenan. Amma dai sai ka bani na sai wanda zan yi fitar suna da shi. Dan bai kamata kowa ya gani ba sai na saka." "Suna? Wani suna kuma?" Ya tambaya da mamaki. Dan dai ya san ai shekaran jiya aka yi raɗin suna ko? "Taron suna mana idan an salami Iman. Dole za mu yi ai tunda na farko ne kaga." "Kar ki kuskura wallahi. Idan biki ji tausayin kanki da na jikinki ba, to ki yi ke kaɗai. Amma ko da wasa kar ki sako min ‘ya a ciki. Ke ko ‘yan barka kika riƙa ba ‘yata aka jagwalgwala ta sai ranki ya mummunan ɓaci. Balle kuma ki tara mata hayaniya a kai. Ke yanzu ko lafiya ta kalau ma ai ki ɗaga min ƙafa. Ko dan kashe kuɗin da na yi a asibiti ki ce ba sai kin wani taro ba. Bare yarinya har yanzu kina ganin yadda take." Sai da ta zumburo baki kamar yana gabanta, ta ce, "To kowa yawa ana suna sai ni ce ba za a yi nawa ba, ni dai sai na yi gaskiya." "To Allah ya baki sa'a," ya faɗi tare da kashe wayar. Ya fuskanci so take ta ƙure shi, kuma sai ya saita mata ƙwaƙwalwarta sannan za ta dawo kan hanya. Allah ya bata ikon yin taron suna, tabbas sai ta gane waye Bashir kuwa. Amira. Hararar wayar ta yi hada murguɗa baki, ta ce, "Ɗan raina hankali, wallahi sai na yi, kuma sai ka ba da kuɗin. Na ga matarka da haihuwa ai sai ta yi suna, sunan ma na alfarma sanda ma baka da shi, bare ni. To wallahi yanzu dole sai ka nemo su ka bani." Da ta ba a da labarin yadda suka yi, sai cewa ta yi rabu da shi, zai bayar, bari dai a sallamo yarinya. Ai ta ji likita ya ce Alhamis ko Juma'a za a yi sallamar. Haka dai suka ci gaba da tsare-tsarensu. Washe gari kusan 10 na safe suna zaune a falo tare da 'yan gidansu da suka sake zuwa duba ta, har da kishiyoyin Adda duka biyun da matan yayyenta. Kamar ake sai ga sallama Dada ta shigo. Naziru da Fainusa da Isan suna biye da ita da kwanuka guda biyu. Ga kuma saitin baho da ƙaramin gado mai net. Nan suka shiga yi musu maraba, suka zauna aka gaisa. Kafin Dada ta kalli Adda tana faɗin, "Adda, ga kayan barka nan na ce ya kamata a kawo tunda al'ada ce. Gashi mun yi sa'a ma 'yan gidan nasu suna nan." Adda ko baki har kunne, na aka shiga zuge jakukuna. Ga kayan nan tabarakalla komai ya ji. Babbar kayan jarirai ne tsala-tsala, riguna da sauran tarkacen kayan bebi na 'yan gayu. Sai ta tsakiyar kuma kayan Amira a tamfofi guda biyu.
Madam Gezna ɗaya, sai les masu kyau guda biyu. Kayan da gani ka san ba ƙanana ba ne, har da mayafi kalar les ɗin, da jaka da takalminsa. Amira na harɗa akan kujera. Les ɗin da aka haɗo wa jaka da takalmi ya matuƙar tafiya da ita. Sai dai ba ta jin za ta iya saka tun da mutane sun gani. Ga su nan, da na gurin Bashir da gudunmuwar ‘yan uwansa duka aka haɗo muka yi siyayya, cewar Dada. Kaya sun yi sosai, Allah ya ƙara arziki, ya sa lafiya ta kashe. Sai ki fito da na gurin ki ke kuma su gani ko Fatu? Inna Gaji da ke faman ɗaga kaya ta faɗi. Fatu ai sai ku fito da naku ko tun da gasu su gani. Adda ta ji kamar ta kwaɗa Inna Gaji marin wannan tonan sililin da take mata a gaban kishiyoyi. Su ko sun zuba ido da kunnuwa suna jira su ga me za a ce. Dan al'adar gidansa haka take. Da an kawo kayan gidan miji, su ma za su fito da nasu a haɗa. Amma ita ko pint bata siya ba. Sai ta rasa ya za ta yi. Don haka ta shiga kama-kama tana yaƙe. Dada ta taimaka ta ƙwace ta da faɗin kai sai ka ce wani abun bare? Ai ba mu raba ɗaya biyu ba, duk ga suna ai na dangin uwa ne da namiji. Ku ne dai za ku fito da naku yanzu dangin uba. Ta yi magana cikin sigar wasa. Aka bar Adda da sauke ajiyar zuciya da yaƙen dole. Dada bata jima ba ta yi masa sallama ta fita. Adda ta bi bayanta. Kai, na kin cece ni. Wannan shegiyar gajin da son ƙure mutum? Haihuwar da ta zo lokacin ta bai yi ba? Ina na ga ta siyan wasu kaya ga wannan larura. Haka ne, Dada ta bata amsa. Yauwa, dama yau nake son na zo mu magana taron suna da za a yi idan an sallamo ‘yar. Kin san yanzu sai ya zama abin magana idan ba a yi ba. Wace irin magana kuma kike a da bayan kowa ya san halin da uwa da ‘yar suke ciki? Dan Allah ki bar wannan magana. Allah ya kai mu gaba. Ai ba gama ta ba sai a yi, cewar Dada. To idan kin manta ni bari in tuna miki. Binta ba bakwai ne kika haife ta ba? Tana nufin babbar ‘yarta. Kuma haka muka shirya taron suna aka yi. Amma Ada ba za ki haɗa zamanin Binta da na wannan yarinyar ba. A zamanin Binta ba mu waye da zuwa asibiti ba. Ƙarewa ta ma a gida na haife ta. Yanzu abu kuwa ko da an yi shi babu matsala tunda zamani ya shiga cikin abubuwa. Ko ya kika kuskure sai kiga an samu akasi, a zo ana da na sani. Ni dai a shawara, ku haƙura. Na san kuma shi ma Bashir ɗin ba zai bari a yi ba. Dada ta sake faɗa ran ta falta kai cin Adda. Wallahi sai an yi. Jika tawa ta fari, kuma ta kwarata, ki ce ba zan yi suna ba? Wannan ma ai baƙin ciki ke nema ki nuna min ko? Wani irin baƙin ciki kuma Adda? Ni ma ai jika ta ce ko ban haifi Bashir ba. To in ma dai haɗa baki kuka ke da shi ya ce ba za a yi ba, tun wuri ki gaya masa wallahi suna ba fashi. Ya lalo kuɗaɗe ya bata za ta yi hidima, in ba haka ba rai ya ɓaci. Tana gama faɗan hakan ta juya fu ta ciki. Dan Allah Dada mu je, wallahi ko yaya ya yarda ba za su yi sunan nan ba. Ai dai ni zai ce na ba da kuɗin ko? Za mu gani. Naziru ya faɗi yana huci. Haka suka shiga mota suna tafashi da Fainusa suna ɗebewa Adda albarka. Da dai bata iya ce musu komai ba. Gaba ɗaya ta tafi tunanin me ke damun Adda a rayuwa ne. Su yanzu inda hali ko cewa aka yi su yi, ai sa ce a'a. Amma har tana rantsuwa sai an yi. To wannan karan ita ma za ta ja, ba za ta takura wa Bashir ba. Kuma ko sun yi galaba a kansa ya yarda sai ta hana. Za ta nuna mata ba fa tsoro take ba, biyayya kawai take mata. Allah dai ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Ranar Juma'a Bashir ya dawo Gombe, kuma ranar aka sallamo Baby Iman. Bashir da kansa ya ɗauko ta bayan da ya dawo, don dama shi ya hana likitan sallamarsa akan sai ya dawo, saboda matsawar da Adda ta yi masa akan zancen shagalin suna. Amiran bata daddara ba, washe garin da suka yi magana, sai da ta sake kira, ya koyi mata tatas, dan dama sun yi waya da Dada ta gaya mishi yadda suka kwashe da Addan. Da haka ya ƙara tabbatar mata da wallahi ko sisinsa ba zai bayar ba don a yi wani suna. Idan bata gode rai da lafiyar da Allah ya ba su ita da ‘yar ba, ta gode wa azabarsa. Ai kuwa ita ma Addan bata yi sanya ba, ta karɓe waya ta masa wankan tsaf, ta kuma sake tabbatar masa da taron suna fa ba fashi. Shekara da shekaru tana rabar da kuɗin barka da biki? Haka a auren Amira kamar na munafukai, ba su barta ta yi shagali ba. Yanzu ma a haifar mata jika su ce wai a'a? To kuwa ba za ta sabu ba. Shi dai ya mata shiru har ta ƙara cikin bakinta ta kashe waya. Ya kuwa rangaɗa Amira text ɗin gargaɗi. Dan daga ranar ma bai sake kiranta ba. Idan ma ta kira shi baya ɗauka. Sai yau Juma'a da ya dawo garin suka haɗu. Ya so ma da ya tafi ya karɓo yarinyar shi kaɗai, sai dai kuma ya tuna Amira na buƙata a karanta mata yadda za ta kula da yarinya. Hakan ya sa ya ce ta shirya su tafi, sai ga ta ita da Hajiya Adda aka shige mota. So 10 suka haɗa ido da Adda sai sun jefi juna da harara ita da Bashir. Can dai da abin ya ishe ta ta ce ba ni kake harara ba Bashir, uwarka Nafi da Amadu su kake harara, mara mutunci kawai. Kuma duk baƙin cikin ka suna dai sai mun yi.
Sai dai ka yi bindiga ka mutu. Cikanki bai ce mata ba har suka je asibitin. To sai likita ya ja kunnensa akan kula da Iman. Banda wanka a tsindima ta a ruwa, dan suna tsaye ma ya saka nurse ta kwatanta masa yadda za a riƙa mata wanka. Kuma shi ma wankan ba kullum ba, musamman yanayin garin da sanyi yakan kama. Sannan ya ɗora musu da bayanin in son samu ne ma mamanta kaɗai za ta riƙa ɗaukar ta, kar a jagwalgwala ta, su tabbatar kuma koyaushe tana cikin ɗumi, kar a fitar da ita cikin iska ko sanyi, a kula da kayan da za a riƙa saka mata kuma. Suka yi masa sallama suka tafi bayan ya ba su ranar da za su dawo ganin likita. To, Allah ya sa dai gargaɗin likita ya je kunnen a dafatu. Dan ga dukkan alamu wannan mata in ba a yi da gaske ba sai ta kashe jinjiran nan. Kai jama'a, lallai da aka ce aure yaƙi, yaƙin ne fa. Yaƙi ne gagarumi tsakanin mata da maza. Don kowane ɓangare akwai atakas kala-kala, in ba daga nan ba sai nan. To, Amira, Allah sa dai baba ki tabake ki zaman auren nan. Dan ta ɗauko hanyar girgiɗe miki shi ta ƙarfin tsiya, dan ma dai abin haɗin zumunci ne. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.